بسم الله الرحمن الرحيم.
Da za su ba da gaskiya masu yi bin nabiyyi wal Qur'an, su ba da gaskiya da annabi, su ba da gaskiya da alqur'ani, wattaqau, kuma su kiyayi iqabar lahi, azabar ubangiji, bi tarki ma'asihi, ta hanyar barin saban da barin sihiri, la usibu, da sai a ba su lada. Dalla alaihi lamasubatun, wannan kalmar lamasubatun ita ta nuna jawabin lauɗin nan, law annahum amanu wattaqau la usibu, to sai a ba su lada. Lamasubatu min indillahi khairun, lada daga ubangiji shine yafi mimma sharau bihi anfusahum, daga abin da suka sai da kawunan su da shi, suka siya suka sai da kawunan suka karɓa, shine sihiri. Law kanu ya'lamuna, da sun san haka, annahu khairun lama asaruhu alaihi, da sun san haka shi yafi alheri, da ba fifita wani abu kansa ba. To wannan ayar sai ga kusan an yi magana kan Yahuda ma ta Qur'ani ne da mu ake. Wannan duk abin da ake yanzu, wanda ya duba Allah ya bari, to ubangiji a ƙarshe ga abin da ya faɗa, in ya bar wannan Allah ya tsada masa lada mai tarin yawa a nan duniya, ya rayu hayatan ɗayye ba, ya tafi lahira ta da aljanna. Amma in yi wannan a nan zai ƙare a banza, a lalace, ko ba abin da zai samu. Mun san wanda suke tare muna yara a gurare, su irin wannan, su tsafa-tsafan su zo su kiran mutum ƙaramin yaro wanda bai balaga ba, ce leƙa mun gano kaza. In ka leƙa ko sai ka gani, ka ga mutum a kawo shi, kana kira shi ci tuka wani guri, sai su kore ka, su kuma sai su ci gaba da abubuwansu. Amma duk wanda suka yi wannan, ba wanda ba ana zaune kurin ya tau a guji, shikenan haka suka mutu. Ba abin da suka tsina na raya, su suke taya mutane, suna cutatar da jama'a, gurin su ake zuwa ana ba su kuɗi su ne. Amma wani yana zaune ana hira sai kurma ihu ya dawo, shikenan. Duk da haka suka kare irin wayannan. Wanda yake a yanzu ma duk irin ba duban aka yi ba, irin wannan ƙarshen za su dinga yi. Sai Allah ya kiyaye mu. Ina roƙon mu cewa halin da muka ciki na irin wayannan, mu duba Allah, mu tabbatar mutuwa zami, za mu gamu da Allah subhanahu wata'ala. Yin wannan jefe-jefe da muke da tsafe-tsafe da muke, ba fa abin da zai kare mu. In mace ce, idan kishiyarta an kasa biyan buƙata aure da ita, ba abin da zai kare ta ita, iya nata kwanan haka za ta samu kura. In ma ta kore ta ko ta kashe ta, iya rabanta dai na auren iyakashinsa za ta samu, sai dai wancan sharrin kuma ya biyo bayanta. In wani mallakar miji take so ta yi, ai hauka sunansa. Me take nema da miji? Shi fa ya ganta ya ce yana so. To yaushe kuma take neman wata soyayyarsa? Ai ya zama shirme. Shi fa ya ce yana so kuma ta yadda. Sannan ya zama gawa a hannun mai wanka. Ita za ta yi abinci ta bashi ya karɓa ya ce, wace mallaka take nema da ya wuce haka? Za ta bashi ruwa ya sha, ko me take so ta za ta yi masa dauna, amma ya karɓa. Tufafinsa da yake sawa a gurinta yake, sabulun da zai wanka ita ce da iko a kai, abin da zai wanka da shi a hannunta ike, in zai kwanta ya bacci a gurinta ike. To me take nema? Me take nema? Sannan ci da ita da sha da ita an ɗora masa, in bai mata ma sai an biya ta gobe kiyama. To me take so? So da haka wannan abin da ake ta yi, mai harkar kasuwa, dan wani ya zo yana ta ciniki yana ta samu, ba ruwanka da shi. Allah ne ya bashi, kai ma zai baka. Sai kuma ya koma mu ga abin da Annabi Zakariya ya yi akan alayhi salamu da Nana Maryam. An kai ta mihrabi ta zauna. Da ta zauna a mihrabi sai karama ta zo. Zamanin rani sai a dinga ganin abincin damuna dare da rana, da damuna a dinga ganin abincin rani dare da rana. Yace ai na laki haza? Sai ta ce min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Me kun ai mata hasada a ce yarinya karama yaushe ta isa ta yi wata karama a hannun mu take, sai za su zo da wannan. Sai ce to Allah da yake wannan nema na da buƙata, barin koma gurinsa. Allah ce hunalika da Zakariya rabba. Sai roƙi ubangiji ya ce yana son haihuwa. Bayan ya haura shekara 100 kuma sai Allah ya bashi. Don kaga wani na ta ciniki, ana ta hada hada, ana shiga ana fita, roƙi Allah sai ya baka sama da nasa. Maimakon ka je ka ba da lokacinka da kuɗinka a jefe shi, har kasa ta tsaya ta lalace, taka ba za ta ƙaru ba. Ba abin da zai ƙara naka illa ka cuci kanka. Gobe kiyama Allah ya kama kai maka abin nan ya hukunta ka.
Kuma duk mutumin da yake jin zai shi lahira, to ya kuka da kansa, ya kiyayi kansa zuwa wurin Allah da cutar wani, ko ya je wa Allah da kafirci, ko ya je wa Allah da cutar wani, to ya kiyayi kansa. So da haka mai hattara da wannan abin, tunda duk malamai sun tafi akan in an yi shi kafirci ne. A wani gurin suka ce ko tuba mutum ba a karɓa saboda munafiki ne, in an ce in ya ce ya tuba ma zai je dinga yin sa aboyi, kawai a yanke masa hukunci, karaba shi da mutane. Kuma irinsu saboda su kullum ake son kowa ya zama a cikin silke. Silke, eh, silke mana irin na mayaka ba, kowa ya zama cikin silke saboda abin tafiya yake. Wani in an yi wani kana tafiya a hanya ba gaira ba dalili na wani aka je wasu ya je samu mutum. To sai da silke shine falaki da nasi. Kullum falaki da nasi ai sai ake ta addu'a. In za ka fita daga gida annabi sai ce ga abin da za ka karanta, in za ka shiga ga abin da za ka, in za ka hawa abin hawa ga abin da za ka sauka, shine silken. Kullum azkarin na safiya da na marece ba a sakaci saboda kar a aran gama da irin wannan. Haka ake ta yi. To mutumin yau shi ko ba ruwansa, baya damuwa da irin wayannan. Mun sakandanta, mun saki musulunci, mun shiga wata sharholiya ta ba gaira ba dalili, kai ka ce ba mu da ubangida, ba mu da jagora. Lokacin da ake tsakiyar balahira a kanan nan da sauran guraren mu, ana ta dashe dashen bama ba wannan, ana wannan cikin tashin hankalin. Na shiga aji, ɗalibai na a lokacin sun kai mutum 500. Na ga alamun duk firgita, na ce mai firgita me kuke? Ya ce kun gani ba na jin ɗar a raina. Sai na tambaya, sai a cikin ɗaliban nan 500 akwai wanda da ya fito daga gida zai to makaranta ya hirji gaba ɗaya kwaci bai yi ba. Sun kai martabar jami'a, amma mutum 500 ce ba mutum ɗaya ‘ya'yan musulmi da ya fito da gidansa ya addu'a. Haka muka lalace. Shi da za ku shigo wannan ajin ko siyatar kun yi addu'a, suka ce ba su ba. Sai ce kun gani da zan fito da gida sai da na yi, in zan shiga ofis ina sai na yi, in zan fito daga ofis sai na yi, in zan shiga hall na lecture sai na yi, in na gama zan fita sai na yi. Shi sa ga bana jin fargaba komai, ni bana jin fargaba komai, dan na san ba abin da zai same ni, tunda annabi sai ya bani garanti akan wannan. To amma mutane sun daina yi. Shi sa yanzu mutane da su da tsautsayi kamar wuka da kabewa. Duk ɗauke-ɗauken mutane da ake mafi yawa ba sa hirji, ko fitar sai yake kurin sakandami, dan zo kurin sai a kama shi. Wannan taɓin aljan ɗin shi ma haka ne. Yau in ka ga mace guda 100, to 95 tana da aljan, biyar ce babu. Duk shi ma sakaci ne na rashin hirji, ba a yi. Saboda haka duk ƙofa ta buɗe, kowane shari'a zo sai samu mutane. Annabi sun ya yi gama nasa tsakaninsa da Allah, ya isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala a hajin bankwana a cikin mutane, ya ce ala hal ballagtu, ku saurara, shin na isar da abin da Allah ya aiko ni? Suka ce na'am, nasahata wa ballagta. Ya ce Allahumma shahad, Allah ka shaida, mu ma mun shaida haka sun, amma kuma mun ƙi, mun ƙi. Abin tsoro ya mata shi annabi ta kai ƙara, ya ce rabbi inna qaumi takazu hadhal qur'ana mahjura. Mutane sun riƙe qur'anin na abin ƙaurace, ba ruwansu da shi. To wanda duk aka samu al'ummar da annabi sai macigar da ƙarata gurin ubangiji gobe a wannan, to ba za ta kai labari ba. Ya kamata mu koma mu dinga hirji, mu koma ga Allah. In abu ya taso mu roƙi Allah ya ba mu, mu yi haƙuri. In ka roƙi Allah, in ka ga baka ga biyan buƙata ba, lokaci ne bai yi ba. Sauraron ya biya maka buƙatar shi ma ibada ce, domin biyayya ce. Amma ci da zuci ka ce ai na roƙa yanzu ba a bani ba, ba daidai ba ne. To ina jan hankalin mu tuba, mu rabu da wa'annan abubuwan binne-binne da ake ta yi a kaburbura, na abubuwa na sihiri, na kulumboto, na lalata al'umma, rayuwar al'umma. Wajibi ne mu rabu da wannan abin in muna so mu gamu da Allah lafiya subhanahu wataala, a tashi alƙiyama mu zama ba ma cikin allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama. Yanzu nan mutum zai asarar kansa, zai asarar iyalinsa gobe alƙiyama, muddar ibo wannan barauniyar hanyar ba za ta bulle da shi ba.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.